Dibino. Dibino dai kusan an masa kirari da cewa duk wanda ya dasa bishiyar ko wanda ya shuka ta ba shi yake amfana da ita ba. Za a ga dibino dai kala daban-daban a wannan kasuwar. Ga kuma zan iya cewa ma dibino nan kamar ɗan gida ne haka, dan ban ga irin dibino nan na Saudiya da ake magana ba.
Ɗan Mali wannan ɗan Mali ne.
Akwai ɗan Mali? Oh, wannan daga Mali yake?
Daga Mali yake. Wannan kuma daga Agadez kenan, Niger.
Oh, Niger kenan.
Wannan ba?
Eh.
To shi ne aka muka yi fakicin ɗin shi haka.
Eh, a to bari mu ma wannan ai mazar kwaila ba dibino ba ne.
Wannan kuma mazar ƙwaila ce.
A to ko gashi mai sai da wannan dibino, malam, ko za ka gabatar mana kanka da kanka?
Eh, ni sunana Muhammad Sabi.
A Muhammad Sabiu, faɗa mana shin kalolin dibino guda nawa ne a nan?
Eh, kalolin dibino dai yanzu ya kai kala uku a nan wurin.
To, eh, na.
Akwai namu na gida Kano kenan zuwa Jigawa. Akwai na Mali, ɗan Mali kenan. Akwai ɗan Agadas.
Wato mana ana shigo da dibino tun daga ƙasar Mali zuwa nan Najeriya?
Ana shigowa da shi. Amma ba yanzu ba gaskiya, sakamakon abubuwa sun ta'azzara, sun zama ya shiga wani halin ma wani ganda ka san wasu kayan gwal haka ake abun da shi supply ɗin shi.
Ko ba a samun damar shigo da kaya daga ƙetare?
Wallahi yanzu ya yi tsada mutuƙa fiye da yadda baka tsammani. Domin yanzu haka ma idan ka ci kana son dabino buhu guda, tashin hankali ne. Kusan ma a ɓoye a ɓoye ake abun nan ɗin abun. Amma shi ni ban ga illar dabino da yake ba. Amma kamar ƙasar nan ban san meye wanne dalili ya sa azumin da muka shiga ɗin nan aƙalla dabino ya ta'azzara fiye da yadda baka tsammani. Kai wanda zaka je ka siyo, sai ka siyo ka to da shi, sai a tare a karɓe a ce wai akwai illa ko matsala. Kai ba gaya ma abin da yake faruwa ba, kai ba gaya ma damuwar ba, amma ya karɓe a ce wai akwai matsala a ciki. Ƙarshe wani a sulhunta musu shi, wani kuma ya asarar su haka dai. Ƙarshe fataken ba sai kawo dibinan nan suka haƙura, wasu ma suka haƙura, wasu duk gaskiya sun samu matsaloli akan haka. To abin ya zama yayi asara, can suke ta asara, ga kayan a ƙasa ba dama a ɗauka a siya. Ga masaya sun zo bayan da za su siya su fita da shi. To abu dai ya zama dai halin haula, sai a hankali dai a hankali a hankali ta supplying, a ɗan ɗaure a leda a tafi da shi ta haka haka ya ɗan shigowa da shi. To shi yanzu gaskiya dibino ya yi tsada da mu kwastoma ya zo ka gaya mana, wani ma sai ya gaya mana wata magana da baka tsammani. Mu kuma mutum da muka taso kuma sana'ar mu kenan, dan ni kusan ana gado ma na gada. Domin na farko mahaifana suna noman dibino, suna shuka, ni kaina ɗin nan ina da bishiyoyin dibino yanzu aƙalla sun kai nawa ma.
Yau wato wannan ita ta kamo muhimmiyar tambayar da nake so dama na yi saboda amfanin sauran jama'a.
Na'am.
Ana yi wa dibino kirari da cewa in ka ga mutum ya shuka shi to sai dai ya samu ladan a lahira. Ma'ana da wuya ya samu ya ci daga 'ya'yan wannan dibino. Me za ka ce kan wannan?
Eh, gaskiya wannan ana faɗi ne amma ba gaskiya sosai haka ba ne. Domin ni na san akwai waɗanda sun shuka dibino kuma suna more shi yanzu haka. Don ko ni kai na yanzu akwai lokacin na shuka dibino amma ba su dai fara yi ba, amma suna kusa da fara yi. Kuma ina sa ran insha Allahu in dai har Allah ya ba mu nisan kwana kafin dai wa duniya, ina sa ran akwai waɗanda za su yi daga cikin su.
Amma watakila in dai ya sai mutum ya tsufa zai fara ce ya yi tamkar bai ce ba ne ai.
A to in dai ka san ka amfane shi, na farko dai shi dibino albarkarsa tana da yawa. Haka yin dibino za ka iya ci, za ka iya sadaka, ka kyautar, ka yi wa alheri da mutane, kuma za ka iya sayarwa ka amfana. To kaga ai ka wanka amfani abun ka ji daɗin shi kenan.
Eh, don wani dattijo ya taɓa, ko in ce wani yaro an taɓa ba da tarihi, ya ga kakansa ne ko mahaifinsa yana dasa dibinon nan.
Na'am. Na'am.
Shine sai yaron ya yi dariya ya nuna ya yake yin kamar aikin banza ba zai ci gajiyar wannan dibinon ba.
Ya ba.
Shine ya ce to yaro bari da ya gama kammala ya ce yaro wannan ina yi ne don saboda ku ba don saboda ni kaina ba.
Haka ne.
Kuma bayan ba ma nan ku dasa wani abu saboda wasu mutane masu zuwa nan gaba su amfana.
Haka ne.
Ya kaji wannan labari a matsayinka na mai shukar dibino?
Eh, gaskiya hakan magana tashi haka ne, tunda ka ce ya manyanta kuma dattijo ne, kuma ita ma ba a kawo ta kusa ba a kai ta nesa don ba a san gawar fara ba. Amma dai lalle a zahirance ana cewa wanda ya shuka dibino ba shi yake ci ba. To amma gaskiya kusan saɓanin haka ne. Ka san shi shuka dibino daban, kula da shi daban. Akwai kular da za ka yi mishi, lallai za ka iya amfanarsa. Domin yanzu akwai wani mutum a gidanmu, tabbar na sani, akalla da ya bai fi shekara irin 50 ɗin ba ko 48 haka. Dibinan da ya shushuka da hannunsa ya shushuka, har yanzu sun fara yi sosai tun kusan shekara 3 da ya wuce. Don mun fara amfanarsa kuma ya amfane shi. Kaga za mu ce alhamdulillah, ni dai na gani waɗanda suka shuka kuma suka amfana.
Domin har yanzu gidansa da kewayen gidansa ɗin nan duk dibinai ya shuka suna nan sun girma suna yi ma a yanzu haka. Ko yanzu nan muka je zan nuna maka dibinai. To amma ina takaicin abin da ya sa me yasa ba a inganta mana noman dibino. Domin akwai shekarun da gaskiya gwamnati ta sa hannu akan irin wannan ganin abin da ya dibinon zai zama ingantacce. To an je har ƙauyen mu an kafa injin dibino, an fara abin nan ɗin su.
Ina ne ƙauyen naku?
In ka je Kano State, ta kai local government Zuga, a Zuga nake.
An kai saboda inganta noman dibino a wajen?
Wallahi an je har injin dibino aka kafa mana, muka fara yin irin na faket ɗin nan, kamar kwalin wannan abu nan ɗin asalin haka. Da muke faket ɗin shi a sa shi a leda yadda ka san na Saudiya yake fitowa. Akalla ma'aikata a ƙauyen mu dai a lokacin a kamfanin za ka samu zai faɗin gidan nan dai aka samu. An inganta abin, kowa yana sha'awa, abin marmari, mun samu ci gaba da yara matasa da kowa an hana aikin yi. Wallahi masu cin abinci mun fi mutum 1000 a ƙauyen nan. Amma ka ruga tun da abin ya durƙushe shi kenan.
Faɗa mana inda gwamnatin Najeriya za ta kalli wannan zantawar taka.
Gaskiya ne.
Idan musamman ma shi ministan gona.
Wallahi
Za ka ce masa a koma noman dibino?
Eh to ba zan iya cewa gaskiya su hoɓɓasa mana akan noman dibino, domin ka san idan gwamnati ta abu tana karɓar abu, to shine mutum zai ji ƙarfin yin haɓasa yin noma abu ko. Amma duk abin da kaga kana yin sa ba gwamnati bata inganta shi ba, to kai ma gwiwar ka ba za ta abun nan ba. Kawai noman nan ne da aka ce a je a yi noma, to ka yi noma taki ba ka yi ba sayan taki ba, to kaga me gari ya waye. Ko abin da za ka yi noma ba zai yi ma ishe ka a shekara ba, to kaga me gari ya waye. Yanzu haka yin gaya maka akwai gurin da mutanen da suke kwana ba su ci komai ba wallahi. Akwai mutumin da yake da iyali, wallahi tallahi sai a kwan wallahi bai ci abinci ba, ba shi da abincin da zai ci. Amma wani an gaya masa sai ce ƙarya ne, ba haka ba ne, kuma gaskiya ne. Ni na tabbatar na gani, don har kuka zan iya yi wa wasu da ido na saboda halin da wasu suka shiga. Wallahi sai dai addu'a, sai dai ina lillahi raji'un, sai dai ta neman taimakon Allah. Amma ya kamata gwamnati ta shigo cikin wannan abin ta duba al'amuran fiye da na ba a tsammani, domin gaskiya mutane suna cikin halin ha'ula'i. Kamar birnin Abuja na yanzu nan sai ga kana cikin tafiya mutum sai zo bangaje ka, wallahi bai san ma ina me yake abun nan ba.
Ya rude kawai.
Ya rude wallahi, saboda na farko dai wani bai ci abinci ba, wani yunwa yake bai tare ba kuɗin ma da zai zo, ya zo unguwa zai koma bai san ma ya zai ba. To kaga irin wannan gaskiya yana da kyau gwamnati ta duba ta kula gaskiya. In ma dai ba a faɗa to yana da kyau mu dai gaskiya mun faɗa, Allah ya sa faɗar mu ta zama alheri a gare.
Kuma da Allah ya kawo mana ɗauki.